أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Titi biri kai Allah ne abin dariya ma yake wani sai ya kamata a saurari jiya titi biri ka wato tambayoyin nan ina ga ba sa barin shi bacci. Malam Kabiru Gombe ba shekaran jiya ya ce zai amsa su ba, muka faffaɗo abubuwan, mun ce dama tuntuni yana faɗar, yana sauraron su, kuma ya tanaji amsoshin da duk tambayar da Malam Kabiru ya guda 10 dama ya sajjale amsar da yake ita zai bayar ya kuɓuta, ko ba haka ba? Wanda a jiya ne rubutu nake cewa duk tambayoyin nan guda 100 kilu ce za ta jawo bau, domin duk amsa 100 za ta dawo kuma tambaya 100 za ta jawo tambaya 200. To da Allah mana target ɗin Titibiri jakin arna da kuma shi Sheikh Malam Kabiru Haruna Gombe Allah a cikin wannan ɗan bidiyo da zamu ɗan aika sako ga su biyun gaba ɗaya. Na farko dai zamu kunna shi Titibiri jakin arna a ji abin da ya ci tukuna, sai mu ji amsar da zamu ba shi insha Allah.
Wato Sardaunan Maula ya yi alkawari ga wannan tambayoyin 100 da ya yi, ya ce in dai aka ansa su, duk da cewa shi tambayoyin yakan ambaci cewa yana yi ma 'yan ƙalaƙato, to amma tun da ya ce dai wanda suka ce Ƙur'ani, to wannan abin dole ya shafe mu ƙalaƙato mun san.
To abu na farko dai kan wannan gaba, shi ma da ya zo ya ce sunan da ake faɗa masa na 'yan ƙalaƙato suna ne sharri, amma tun da ya ce dai masu ƙur'ani, kaf a tambayoyi 100n nan ba inda Malam Kabiru Gombe ya magana masu ƙur'ani. Yauwa, yana magana ne akan tambayoyi zuwa ga ɗan ƙalaƙato ko ya ce ‘'yan ƙalaƙato. So da haka kuma mun san cewa ka ƙaryata magana ka da baya da ka ce kai ko raddi ka gani a baya in dai an yi magana ta tsine ko ƙalaƙato to ba ka ma saurare. To yanzu me kai ka saurara? Ko dai ritaya ce kake tsoro da ta riga ta zo? To wannan na farko kenan. Abu na biyu, sai maganar cewa bari ku ji shi.
Suna ne na sharri da yake mana, amma tun da shi
To in dai suna ne na sharri da yake muku, kai kuma sunayen da ka sassa masa ba, ka ji tsoron Allah. Ba suna ɗaya ba, suna biyu ba, suna uku ka sa ba. Yanzu Sardaunan Maula da kake faɗa, ita kanta kalmar maula ɗin a ƙur'anance, kamar yadda gwani Alhafiz gangaren Sheikh Malam Ismail Maiduguri ya maka tambayoyi akan cewa wace aya ce a ƙur'anance ta hana maula, ta hana wanda ya zo iro ko a hana shi. An ka ayoyi da yawa a gani, wa amma sa'ila fala tanhar. Tambayoyi, ayoyi ga sanan da dama da suka bada damar ma wanda ya roƙo ka a hana shi, ka a cizguna masa, ka bashi. To amma dai wannan ba shine muhallin nizam ba. Za mu je kan maganar taka da sunan da kuma ka raɗawa raddin kai da kace baka saurara, baka saurara ba, yanzu kuma ka bari ranar alamar tsammana wata bari ku ji shi.
Mun san mu yake nufi, amma ba sunan mu bane. Za mu ansa mashi tambayoyin, amma bari ku ji alƙawarin da ya akan tambaye.
Tambayoyin nan guda 100 ban ce su ansa duka ba.
Da Allah a saurara wannan muryar da ya saka zuwa ƙarshe, za a ji babu gurin da a ya faɗi cewa yana tambaya ne ga 'yan ƙur'ani ko da ƙur'ani kaza. Wanda aka sani mafi masu aiki da alƙur'ani na gaskiya suna can tsangayu suna karantar da ilimin alƙur'ani, kuma ba wani mabiyin ƙur'ani na gaskiya da ya taɓa challenging akan koyarwar ma'aiki alaihi salatu wasalam da ta zo cikin hadithai, babu shi. In dai mabiyin ƙur'ani ne na gaskiya ba zai wannan ba, baya yi. Yasa suna can araran momi, Allah saka musu da alkhairi. Ci gaba da sauraron bisa shi. Yanzu a ji maganar da ya sa ta murya shi Malam Kabiru, za ku ji maganarsa.
Idan suka iya an samu tambaya kwara ɗaya talle tana cikin tambayar guda 100, ni ma ranar zan shiga Kala Kato.
To kaga tunda tambaya a 100n nan ɗaya ma aka ce kawai in ka amsa, an rage maka aiki. Wanda mun faɗa a baya, ka kawo utulu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un a cikin Suratul Ankabut, gab da dab da izbin wala tujadilu. To he ka kwatanta kawo cewa ai ga aya wanda mun yi bayani dai a jiya, ka ce ga aya da ke nuna a karanta Qur'ani a ciki, wanda mun kawo misalai a jiya. Ɗaya daga cikin kuma wanka wanda suke cewa suna bin Qur'ani zalla, yace in ka karanta Qur'ani a cikin sallah kamar wa'azi kake ma Allah, domin za ka zo ka karanto ayoyin da ma take yake nuna kai wai mai karatun kamar kana nuna wa Allah kai Allah ne.
Irin su innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni. Yace to ka gani, wa'azi kake ma Allah a masallaci. Wannan kai ka san wanda ya faɗi wannan kuma ɗaya daga cikin ku ne masu cewa Qur'ani da Allah suke aiki. Yace to kaga he yasa aran man sai karantowa qimu salata wa atu zakata. Yace kenan wannan aya tana nufin a tsaye da sallah, sannan a cikin sallah a bada zakka da ire-iren su. So Titibiri, wannan an riga an biya maka wannan karatun. So ga maganar shi Malam Kabirin da ya kunna shi Titibiri.
Kuma na san in zan shiga zan samu yan rakiya.
Kwarai ko, duk ga mana malam.
Akwai yan rakiya ko babu?
Akwai.
Duk wanda yana cikin yan rakiya shi Allahu akbar.
Allahu akbar.
To ku yan Kala Kato, ga hanya mai sauƙi da za ku samu.
Ga yan Kala Kato ce ba.
Tambayoyi guda 100 kuma ɗaya kaɗai za ku ansa. Ba ce ku ansa biyu ba.
To saboda haka ka ce yan Kala Kato ba sunan mu bane, amma tun da ka ce wanda suka ce Qur'ani, saboda haka za mu
To kaga a ciki ba inda ya ce Qur'ani. A'a, shi magana yayi tambaya sai zuwa ga ɗan Kala Kato. Eh, ɗan ƙala tiƙeƙe ba ta tsine. Yau ɗan Kala Kato yake cewa. Eh, ba inda ya ce ga tambaya ta zuwa ga mabiyin Qur'ani ko zalla ko mabiyin Qur'ani ko duk wanda ya imani da Qur'ani. A'a, khasatan ne yake yin sa gare ku, musamman gare ka. Bari ku ji wani suna da ya sa tun kafin lokacin zaman ma ya sa suna saboda ya firgita. A ƙa'ida za ka yi raddi aka ga ya kamata a lokacin in ma suna za ka samu abin ko take, duk da wannan taken ya kamata a samu shi kansa a ƙur'anance. So a lokacin ya kamata a ce ka samu abin suna. To bari ku ji sunan.
Amsoshin nan guda 100, amma ku sani yana da take, ɗan akuya ya je barbara ya dawo da ciki, shine taken wannan amsa tambayoyi dan muna.
To alhamdulillah, mu kuma anan sai mu ce muka da ka ce ɗan akuya ya je barbara, sai mu ce ɗanka kenan. Ya ka fassara wannan magana da muka yi. In ka ce ɗan akuya ya je barbara, sai mu ce ɗanka kenan. Ko dai kai ne akuya ko kai ne me? Ko kai ne ɗan akuyan, ko kai ne akuya ko kai ne ɗan akuyan. So don haka wallahi, me yake da suna, hujjojinka ne suka riga suka kare. Ci gaba da sauraron sa.
Kammala wannan guda 100n, to kuma za mu maido hadisan nan guda 10, shi kuma dole sai ya ansa su.
To alhamdulillah, ya ce in ya gama ba da amsa tambayoyi 100 zai kuma dawo da hadisai 10. So wannan hadisai 10 yana yaudarar da yawa awamu wanda suke ba su san wane ne Titibiri ba. Wannan hadisai 10 ya daɗe yana faɗa su ba yanzu ba, kuma sama da shekara 2 mu kan ma alhamdulillah mun yi lacca akan wannan hadisan. So duk wata amsa mun riga mun baka, mun maka gyararraki, malaman mu sun maka, musamman Malam Abubakar Sharif, wanda lokacin da kai program ɗinsa a wannan studio ɗin naka shine mutum na farko da ya fara kira ka gutsire ma wayarsa saboda zalunci. Ya ce ka janyo hadisin kamar yadda ka janyo wa mai kiran farko, kiran farko kake gaba zai iya fasara ba, kake cewa bari ka karanto mai hadisin. Kana jin muryar wanda ya san ka'idar tattaunawa, ya san ka san ya san hadisan, domin kun daɗe shi ma kuna magana da shi ta hanyar WhatsApp. Sai ka ƙi yadda, kawai sai ka kashe ko ka kama dariya. Ai ka san ba ka yi adalci ba, ka yi tadlisi a nan, ka yi ha'inci. So don haka wannan hadisai 10 ba mu kaɗai ba ma, a nan cikin jihar Katsina Malam Abubakar, Malam wato Muhammad Abbas ɗin nan, in ban manta sunan ba, ya baka amsa su. Wancan a Nijar ma akwai wanda ya baka amsa su. Sunan anan shawarar da nake ba Malam Kabiru Gombe, ya watsar da kai, ya ƙyale ka da duk ma wanda zai maka radi wannan. Ka je ka koma bidikan mu na baya da muka baka amsa akai, sai ka saurari amsar da aka baka. Sannan wannan tambayoyin in ka ba da amsar da kake ga ita ce amsar ka, to za ta janyo maka fa tambaya sama da 200. Ina ƙara jan kunnen ka, ji da kyau ƙwarai da gaske. To wannan shi ne. Sai don haka mu ci gaba da sauraron sa.
Hadisan nan guda 10, tun da suka ce ai hadisi yana fassara Qur'ani ne, to muna kammala 100 ranar Alhamis, to Lahadi in Allah ya kai mu sai mu maido waɗannan hadisai guda 10. Ina fata an gane.
To alhamdulillah, ai ba ma hadisai 10 ba. Ni tambaya ne maka akan aya ɗaya tak, in ka fassara ta a ƙur'anance kawai ba tare da maganganunka ba da ka ƙirƙiro na bakinka, ba tare da ɗauko maganganun malamai ba ko ɗauko magana da ta zo a hadithi Ka laƙana ta a matsayin kai ka faɗa. Ni na ce ma zan dawo ni ma ƙalaƙatan. Wannan na yi shelan nan sama da kusan shekara ɗaya baya ma. Kuma wannan aya da na faɗa, wa laqad atinaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim, wanda kuke da bambanci ma a cikin yan ƙalaƙatan ma, wallahi wanda suka fika hujjoji yan raka'a ɗaya ma sun gudu da kafafuwansu, domin da suka zo sun kasa iya fasara ayar daidai. Akwai wani almajirinka, dan magana sabata kusa yanzu da ni, da na kunna, wanda da kansa yake cewa gaskiya wannan ayar duk wanda ya gaya maka ga ayar da ta fasara ta, ya ce gaskiya ba ya yi ƙarya. Ya ce ba wata aya da ta fasara wannan walƙad atina ka saba min al-mathani wal qur'an al-azim. In mutum ya faɗo na faɗar ra'ayinsa, sai dai in hadisi. So kaga wannan abu ne wanda yake riga an riga an gama da kai. To ka gani aya ɗaya ce na ce na kawo, kai kuma kaga hadisai 10 a wannan lokaci duk mun baka amsa, har lakca maka, kuma muka tura maka taken lakce da komai da kuma laccan ma kuma ka ganta, har aka yi ma gyare-gyaren larabci. Daga cikin gyaran da aka maka kalmar dur'un nan, tun a wannan lokaci Malam Abubakar Khamis Sharif Hafizahullah ya lakaci hancin ka, ya ma gyara, ya samu ladanka, amma baka ki gyaran ba. Daga baya Dr. Ahmad Al-Azhari na Zaria ya maka wannan gyaran, ka ƙi karɓa. Kuma ga sai gashi a wani bidiyon ka ce malami ne, ya san karatu, yana koyar da Larabawa ma. To me yasa ka yarda da karatunsa kuma yanzu kake da gyaran da ya maka? Malam Junaidu ma bacci a yan ganin wai Bauchi, Malam Junaidu Bauchi shi ma ya ma wannan gyaran da sauran gurare. So da aka dawo da wannan tambaye, wannan shi ke nuna gazawarka da kasawarka. In ka dawo ma sai dai mu ƙara maida ka baya ka je ka saurari raddojin da muka maka. To wannan shine abin da Titibiri jakin arna ya ruɗe jiya ya faɗa. So da haka Allah dama ya riga ya faɗa, bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fa yadmaguhu fa idha huwa zahiq. Kuma Allah ya ce qul ja'a al haqqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. So da haka duk abin da zaka zo da shi, wallahi a shirye muke. Inda ka yi imani da Qur'ani matuƙar imani, kamar yadda Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Da ka imani da Alqur'ani matuƙar imani, to da ka yadda an zauna da kai. Ai ba makara bace zaman, ba shaƙe ma wuya za a yi ba, ko kawa bace. Eh, hujja ce abin da ka faɗa ka tabbatar da shi. Kai ne fa ka rushe kalmar shahada ka ƙirƙiri taka. Kai ne fa ka ƙaryata ceton manzan Allah, ka ƙaryata duk ceton duniya. Kai ne fa ka ce da kai musulmi ne zallaye, kuma muka ji kawai kayi maja ka dawo ba Muhammadi. Kai ne fa ka je ka juta ta wuta ka ruga, maimakon fafirru ilallahi sai ka ruga ga Kiristoci wajen ƙungiyar kansu aka kariya. Bayan ka zo Kano bai isa bai da ka tafi Jos, saboda hankalinka ya tashi, baka da hujja a ƙur'anan can, sai dai ka kasa samun mafita sai a wajensu. La malja wala min jaminka illa ilaik. Ga Allah ake neman mafita, ga Allah ya kamata ka koma. Yawwa, so wannan shine a taƙaice abin da zan faɗa. Kuma alhamdulillah, yan uwa, da Allah ya haɗa mana wannan bidiyo, a mana target ɗin Titibiri, a mana target ɗin Sheikh Kabiru Haruna Gombe, da Allah in ya zo wannan hadisin a mayar da shi amsoshin da muka bashi. Sannan a tambayoyin na Malam Kabiru Gombe, da Allah shawarar da muke bayarwa, da Allah a rubuta su su zama littafi, sannan a bas space kamar yadda na faɗa a jiya. In Titibiri jakin arna ya bada amsa da yake ga ya bayar, sai a rubuta amsar da ya bayar ƙarshe, kuma kai kuma ɗaure yadda za ka yi sai ta biyo baya a rufe littafin. An gama littafi sai a yaɗa shi a PDF ɗinsa, kuma a rubuta shi ya zama hard copy da soft copy duk akwai shi. Yawwa, da Allah wannan shine ni shawara ta. Sannan su ma wannan bidikan da ameda su audio a yi memory card guda ɗaya, sannan bidikan su ma a haɗa su guri ɗaya ya zama shi ma an yi memory duka, za a iya a ci gaba da yaɗa shi wa al'ummar musulmi ko shakka ba, domin za su ba da fa'ida ƙwarai da gaske, domin hankalin Titibiri jakin arna ya tashi akan waɗannan tambayoyi, wanda da ya ce ba zai taɓa yin magana akan wanda ya ce ɗan ƙalaƙata ko ɗan tatsi ne ba, in ya gani ma wucewa zai. Yanzu kuma ya gashi a ƙarya ta kansa ya dawo ya ce zai ba da amsa akan wannan. To alhamdulillah, mu muna murna da wannan amsa ƙwarai da gaske. Kuma taken da kai ɗin nan, taken ya dawo a gare ka, hazihi bida'atuna ruddat ilaina, wanda ka zo mana da shi ne muka da maka da shi.
In ka ce ɗan akuya ya je barbara, sai mu ce ɗanka kenan. Eh, ɗanka kenan. Allah ta'ala ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.